Shin wai me ke faruwa da rumbun ajiyar lantarkin Najeriya, wato National Grid, a cikin shekaru 10? Rahotanni sun nuna cewa National Grid ɗin ya samu tangarɗa sau 105 a wannan shekarar ta 2024 kaɗai. Ana ƙiyasta rugujewa takwas da ta kassara samar da lantarki, wasu suka ce sau tara, wasu ma suka ce sau 12 ne babban layin ya sauka. To amma koma menene dai, jaridu kamar su Punch sun rawaito cewa Najeriya ta ciyo basussukan da suka kai dala biliyan 4.36 daga Bankin Duniya domin farfado da lantarkin ta Najeriya, amma shiru kake ji kamar an aika bawa garinsu. Wataƙila ma 'yan Najeriya ba su manta da maganar badakalar lantarkin Mambila da aka yi ba a shekarar 2021, inda bayan ɗaukar lokaci ana shaida wa 'yan ƙasar irin ci gaban da aka samu a ƙoƙarin kafa babbar cibiyar lantarki ta megawatt sama da 3,000. A ƙarshe, kafar yada labarin BBC ta bankaɗo yadda aka yi cogen aikin. An fara aikin na Mambila ne tun shekarar 2003 yayin gwamnatin Olusegun Obasanjo da niyyar magance matsalar wutar lantarki a Najeriya. Kuma tun a wancan lokacin ake ta kashe maƙudan kuɗi game da lantarki a Najeriya. Amma shirin na Mambila Hydroelectric Power Project ya gaza kammaluwa. Duk da bankaɗo badakalar da ke tattare da wannan labari, har kawo yanzu hukumomin Najeriya ba su yi nasarar gano bakin zaren ba. Lalacewar lantarki a jihohin Arewa 17 da aka fuskanta a baya-bayan nan shine ya ƙara fito da buƙatar wadatun hanyoyin lantarki a Najeriya. Domin masana sun ce lamarin ya jefa masu gudanar da sana'o'i cikin halin ni'yasu. Musamman ganin yadda farashin man fetur da sauran kayayyaki suka yi tashin goron zabi. Shin menene wannan National Grid ɗin? Rumbun lantarki ne da a cewar hukumar NERC mai kula da wutar lantarki ta Najeriya, wato ke tattara layukan lantarki a wuri guda. Cibiyoyin lantarki suna aikewa da layukan zuwa National Grid. Daga nan kuma ake ɗaukar lantarkin don baiwa mutane a gidajensu. Akwai wasu ƙa'idoji da ba a son a saɓa musu a wajen tattara lantarkin. Da zarar aka saɓa wa ƙa'idojin nan, take ƙarfin wuta ke raguwa. Idan abin ya yi ƙamari ma, rumbun lantarkin sai ya ruguje gaba ɗaya. Lalacewar lantarkin ta baya-bayan nan tuni ta zaburar da gwamnatin Najeriya, inda gwamnatin ta ce za ta ɗauki matakin gina rumbun lantarki a sassa da jihohi daban-daban, yayin da wasu masana ke bata shawarar bayar da ƙarfi ga hanyoyin samun lantarkin daga hasken rana. Wace shawara kuke da ita ga gwamnati domin magance matsalar lantarki da yawaitar lalacewar babban layin lantarki na ƙasa? Mu haɗu a comment section.
DW Hausa.